To, tambayar mu ta yau ta zo ne daga wajen mutum guda huɗu, wanda dai su duk suna tambaya ne akan wai genotype zai iya canjuwa daga nan a koma nan ko daga nan a koma nan. To, magana ta gaskiya dai, shi wannan genotype abu ne wanda an haɗo shi ne, an ka gado shi ne tun daga iyaye. Saboda haka tun lokacin da ake haɗa ƙwayoyin halitta ka nan ake haɗa, an amfani da shi ne gurin haɗa shi. To amma tunda wannan genotype ɗin da ka ɗauko yana haɗa wani sinadari na hemoglobin mara kyau, daga nan wannan hemoglobin ɗin shi kuma a cikin jan ƙwayar jini yake, red blood cell, wanda shi zai ta dinga samun sickle ɗin nan ko ta dinga samun matsala. To kuma shi kuma wannan jan ƙwayar jini da shi hemoglobin ɗin ana haɗa su ne a ɓargon jikin ƙashin mu. To yanzu an kawo wani ilimi wanda za a iya ɗebe ɓargon gabaki ɗaya sai a saka ma wani, wanda procedure muke kiranta da bone marrow transplant, BMT. Idan aka saka maka wani ɓargo ɗin, shi kuma ɓargon zai dinga fitar maka da 'ya'yan jini jajaye masu kyau lafiyayyu, wanda ba za ka dinga samun matsala ba. Amma zuwa gaba kila idan ilimi ya yi ilimi ilimi, wataƙila ma har can cikin genetics ɗin ma za a iya shiga a caccanja su, ka samu lafiya lau, komai ma ya wuce. To, fatan na ansa tambayar ka yadda ya kamata. Na gode sosai.